Da jiranka nan gaba a riƙa taking precautions, a fara da a shirya, ba sai an zo ana jira ba, please. A kiyaye ko. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da kuma aiki da karantarwan ƙur'ani. Muna Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya da tausasawa zuwa ga iyayen ciya a duniya. Idan ajalinmu ya yi, muna roƙon Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarmu yana mai yadda da roƙon Allah ta'ala dukkan wani albarka da ke cikin wannan wata na Ramadan, ni da ku Allah ta'ala ya haɗa mu da wannan albarka da. Muna ƙaskantar da kai da roƙon Allah ta'ala da sunayensa na Alhayyu Alqayyum, ya zal jalali wal ikram. Waɗannan kwanaki masu albarka Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ta'ala ya karɓi dukkan ayyukanmu na ƙwarai. Allah ya sa mu a cikin bayin da an riga an gafarta musu. Allah ta'ala ya sa a wannan wata mai albarka da ni da kai da su sunayenmu na cikin waɗanda aka riga aka rubuta 'yan aljanna ne. Addu'o'i da muke dare da rana Allah ya karɓa mana. Alheri da muke nema a wurin Allah na lahira da duniya Allah ya bamu. Sharri da muke neman kariya Allah ya kare mu. Dukkan wanda ya nufe mu da alheri muna roƙon Allah ta'ala ya bashi alheri ninkin ba ninki. Wanda yake nufin mu da sharri Allah ya shirye shi. Idan ba zai shiri ba muna roƙon Allah ya maida dukkan sharri da bala'i da ya ɗebo ya ƙare a kansa. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayin da Ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Allah ta'ala ya mana baiwa da shiga aljanna ta ƙofar Rayyan. Insha Allahu za mu fara da tambayoyi. Yau muna 19 ko? 19 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1446. Jiya mun yi bayani mai tsawo kan rasuwar Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini, ba amsa tambayoyi ba, babu laifi yau ai aiki da dama din a karanta abin da ya sauwaka ko? Insha Allahu ta'ala. Bismillah ko?
To malam, mai tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yake cewa daga Ahmad Abubakar Talatan Mafara, jihar Zamfara.
Wannan bazan fare ne kenan. Talatan Mafara, Laraban Mafara fa. Yau yaushe ne ne? To ai Laraban Mafara ya dace mu ji yanzu ko? To muna mu daga nan Laraban Mafara muna gaida mutanen Talatan Mafara ko?
Ya ce malam, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, ya ji kan magabata.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya ce malam, ina da tambaya. Mutum ne yake da matarsa har sun samu haihuwa biyu zuwa uku. Wata rana sai wata tsohuwa ta zo gidan. Da ganin matan sai ta ce, ke ce matar wane? Ta ce eh. Sai tsohuwar ta ce, to wallahi daga ke har mijinki na shayar da ku nono. Kuma aka yi bincike aka samu. To malam, menene matsayin aurensu da kuma 'ya'yan da suka samu a tsakaninsu? Allah ya sa a gama lafiya.
A cikin littafin Fatawa Islamiyya na Fadilatu Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, inda yadda kika yi bayanin nan ne haka yake, yace auren nan babu shi, sannan kuma 'ya'yan nasu ne. Dalilin cewa aure babu shi, akwai hadisai da dama. Daga ciki akwai hadisin da ke cewa ya harumu minan rada ma ya harumu minan nasab. Dukkan abin da dangantaka ta jini take haramtarwa, to shayarwa ma yana iya haramtarwa. Yadda baka iya auren kanwarka uwa ɗaya uba ɗaya misali, to wacce ta sha nonon mahaifiyarka na lokaci ko wani adadi da shari'a ta saka, ita ma haramun ne gare ka. Wannan hadithi iya cikin littafin Sahihu Muslim, hadithi na 1447, cewa abin da alaka ta nasaba ke haramtarwa, to shayarwa ma na iya haramtarwa. Kuma idan ka duba hurrimat alaikum ummahatukum a cikin Suratul Nisa, har wa akhawatukum minar rada'a a cikin aya ta 23 a cikin Suratul Nisa, yan uwanku mata da kuka yi tarayya wajen shan nono ɗaya, su ma suna haramta ku aure su. Adadi nawa ne ke iya haramtarwa? Ba iya shayarwa ne kawai ƙwaya ɗaya ko biyu ko uku yake haramtarwa ba. A ka'ida sai yaro ya sha nono kaman sau 5 ya ƙoshi, ko kuma mace ta sha nono kaman 5 ta ƙoshi, to a nan ne yake haramtar da aure tsakaninta da 'ya'yan wanda ta shayar ɗin ko abin da ya kama da haka. Saboda hadithi na Muslim na 1452 da fiyayyen halitta tsira da abinci tabbata gare shi ke cewa Nana Aisha ta ce da idan an sha guda 10 ne yake haramtarwa, daga baya sai aka ce shan nono sau 5 shi yake haramtarwa. To kaga an soke goman, an rage adadin. To ala ayi halin, idan mutane biyu suka sha nonon mace guda ɗaya, ko kuma wani ya sha nonon mahaifiyarki, ko kuma wata ta sha nonon mahaifiyarka har ya kai sau 5 tana ƙoshi ko yana ƙoshi, to da ita da 'ya'yan wannan matan aure ya haramta tsakaninsu. Shi yasa yake da muhimmanci mu kiyaye irin wance ta ɗauki 'yar wane ta shayar, wance ta ɗauki ɗan wane ta shayar, irin an je anguwa ko an je barkatu, ana yawan yin wannan. Ko gida ɗaya ake, ana gidan haya, yaro iya ta kuka, uwarsa ba ta nan, sai ki ɗauka ke ta shayar da shi. In an shayar da shi ya kai sau 5, a kiyaye. Kin zama uwa gare shi dan ya riga ya sha mamanki. So da haka aure tsakaninsa da 'ya'yanki yana haramta. Mafhum? Tayyib, magana akan 'ya'yan. 'Ya'ya da aka riga aka haifa, Sheikh Abdul Aziz bin Abdullahi bin Abdurrahman bin Baz rahmatullahi alai, dogaro da ayar da Allah ta'ala ke cewa rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana a cikin Bakara aya ta 286, yace kula da wannan 'ya'yansu ne na halal. Don me dalili? Don kuskure ne ya faru ko rashin sani. Da rashin sani da kuskure duka Allah yana yafe wa mutum. Kula ga wannan, 'ya'yan za su ci gaba da biyarin wance ne mahaifiyarsu, wane ne babansu. Sai kuma magana da kika yi na cewa ko kace an bincika an tabbatar, an tabbatar da an bincika? Saboda yana buƙatan bincike. In ba a bincika ba sai an yi bincike na haƙiƙa. Saboda me yasa tsohuwar ta taso takanas kawai ta zo gidan dan ta tambaye ki? Kuma me yasa tsohuwar ta san an yi auren tuntunin ba ta yi wannan ba har aka aihuwa ɗaya, biyu, uku? Yadda fa muka san akwai masu gyara a cikin al'umma, wanda kuma manufarsu shine ɓata al'umma. Wannan kuma dole a kiyaye shi. Yasa binciken da aka yi sai an kula da adalcinta, ta kai a karɓi shaidanta, Mutuncinta ya kai a karɓa, addininta ya kai a karɓa, kuma tsufan muna fatan bai sa ta ruɗe ba. Don tsufa idan babu ƙur'ani takan sa mutum gaba ɗaya ya zama wani irin abu ne na daban. Tsofin da ba sa ya samun matsala su ne masu ilimin ƙur'ani da kuma wani ilimi mai amfani, Allah yana sawwaka musu. Amma in tsufa ta haɗu da jahilci, to al'amarin babu daɗi. Don haka kula ga wannan, Ibnu Qudama rahmatullahi alaihi cikin Almughni, musamman da ma'a sharhul, akwai Sharhul Kabir na Almughni. A wannan idan muka duba volume na 9, ya yi magana akan matsalar yadda ake tantance shayarwa din, namba na 199 da 200, cewa idan aka samu kokwanto akan adadin shan nonon da yaro ya yi, shin ya kai 5 ne ko 6 ne ko 4 ne, ba a tabbatar ba, sai ce a nan ba za a haramtar da aure ba. Idan kuma aka samu kokwanton shin tabbas matan nan ta shayar da shi ko ta shayar da ita, in ba a samu yaƙini ba, ce ba za a haramta aure ba. Don me? Don al-yaqinu la yazulu bishak. Ba a gusar da yaƙini da kokwanto. Yaƙini ne kadai ke koran yaƙini, amma kokwanto baya koran yaƙini. So kula ga wannan, sai a ajiye dattijuwan nan, a samu dattawa su ajiye ta ko malamai. Na farko a bincika ina ta shayar da wannan mace, ina ta shayar da wannan yaro, shin akwai karina kusanci da ke nuna ta shayar da su? A yi bincike. In aka yi binciken ya tabbatar haka ne, babu tuhuma akan magananta, babu kokwanton addininta, babu kokwanto akan cewa tana da matsalar memory, to wannan aure ya lalace, 'ya'ya kuma naku ne. Da wannan malamai suka ce auren ko ba a sake shi ba ya lalace, ba sai an sake ba, automatically ai auren da ya riga ya kullu ne ake raba shi. To amma in har hakan ne, daga labarin ya tabbata auren ya lalace, amma aka rubuta takarda saboda record, aka ce wane ya rabu da wance, wannan kuma ya yi kyawu, don a samu nutsuwa a zuciya cewa akwai evidence an riga an raba tsakaninsu. Wallahu ta'ala a'alam.
Wannan mai tambaya ta biyu yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya kara wa malam lafiya da nisan kwana. Ya gafarta wa iyayen malam.
Amin. Amin ya rab.
Tambaya ta ita ce, shin mata masu zuwa sallar tarawihi su ma wajibi ne su haɗa sahu kamar yadda maza suke haɗawa? A sha ruwa lafiya.
Amin. Akwai hadisi da ke Bukhari, hadisi na 717, da ke cewa latusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum. Akwai riwaya baina qulubikum. Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi na 717. Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai yana magana akan hadisin da sauran nassosi a cikin Majmu'un Fatawa a volume na 17, yayi magana akan hukunce-hukuncen hada sahu kan kaman matsala namba na 126, 127 da 128. A wannan wuri yake cewa dukkan nassosin da suka zo hada sahu ba su bambance sallan mace da namiji ba, ba su bambance sallan farilla da nafila ba, ba su bambance sallan gawa da hamsu salawat ba, ba su bambance sallan idi da sallan juma'a ba, ba su bambance sallan ainihin maza da na mata ba, kamar yadda faɗa a farko. Don haka ya ce nassin yana magana akan dukkan mutane ne cewa hada sahu wajibi ne. Bisa ga wannan dalili shine yadda shari'a ta karantar da maza hada sahu shine a tabbatar ba an hada kan yatsu ba, kafar duka ta hadu, an hada kuma kafada ta hadu. Haka ake buƙata mata su ma su hada sahu idan sun zo sallah, don nassi din bai ce da maza banda mata ba. Kuma a shari'a idan nassi yayi magana, matuƙar bai ce banda mata ba, to hukuncin Allah ya shafi maza da mata ne. Har aljanu sun shiga cikin umarni da ake wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduna a cikin Zariyat aya ta 56. Kaga wa ma khalaqtul jinna wal insa, insan nan ya hada maza da mata ne. Don haka al'amarin bauta ya hada namiji da mace da aljanu gaba ɗaya Allah ta'ala yake mana magana. Don haka a nan ba a toge mata ba, su ma mata a magana mafi inganci daidaita sahu da hada sahu wajibi ne a kansu insha Allahu ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Ina ga akwai lokaci tun da jiya ba idan akwai tambaya dai sai a ƙara ya kai uku a yau insha Allah.
To malam, mai tambaya ta ƙarshe yake cewa, assalamu alaikum ya shekh.
Ta ƙarshe ke dan ko kuma da zaka karanta?
Wanda zan karanta ta ƙarshe saboda lokaci.
Kuna samun tambaya tana kai nawa kullum?
Ai yana kaiwa 1000 a rana ba.
Kullum?
Kullum a rana.
To ai ko a filin kiyama Allah ya kare mu daga tambaya 1000 kullum. Abba abba ba. Ai ko a kiyama Allah ka yafe mana tambayoyin kiyama. A ran ma ku ne kuka shirya mai bigo? Kai ne aka son 1000 kullum? Aba jama'a, tambaya 1000 kullum yana kai 1000. Babbar magana. A yanzu haka kana maka tambayoyi. To sai ka yi ta amsa musu, ni dai ranka ne ya isa. Ya Allah, ko a lahira Allah ka sa tambaye mu babu yawa. In ma da hali Allah ka yafe mana tambayan kiyama. Allah ka yafe mana tambayan kiyama. Allah ka yafe mana tambayan kiyama. To tambaya 1000 a kullum, ai maganar ta jika. A kwana 30 tambaya 30,000 da yan kai. Sama da 1000 ma kace. Allah sarki. To Allah ya ba mu damar da za mu ci gaba da amsawa a wasu lokuta na daban gwargwadon abin da Allah ya ilmantar da mu. Na'am, bismillah.
Yake cewa Allah ya ji kan mahaifa.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ina son malam ya taimaka ya amsa mun tambaya ta. Gidanmu ne muna cikin kunci da ƙannenmu gagaranmu. Amma babanmu sai ƙara aure yake yi. A yanzu haka ya ci bashin kuɗi ya biya sadaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan muka masa magana sai ya ce wai annabi ya ce idan talauci ya matsa wa mutum to sai ya ƙara aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don Allah malam, shin annabi ya faɗi haka?
Allahu akbar.
Don Allah malam, ka ba wa babanmu shawara, domin haka kawai yake son ka, kuma yana cewa dukkanmu mu zama kamar ka, wato mu rinka koyi da kai. Malam, a taimaka don Allah a isar mana da kukanmu zuwa ga malam.
To, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Babanku da yake so na, ina roƙon Allah ya kaunace shi dan wannan, kuma Allah ta'ala ya sa tambayar da zan amsa za ta isa zuwa ga kunnensa. Sannan kuma da yake fata Allah ya sa ku zama iri na ku yi koyi da ni, ina roƙon Allah ta'ala ya sa ku fi ni albarka. ‘Ya'yanmu duka Allah ya sa su fi mu albarka, su fi mu amfani a cikin al'umma. Idan muka duba silsilatul ahadisi da'ifa wal mawdu'a wa atharuha sayyi fil umma na babban malamin hadisi marigayi Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama ya ji kansa. A hadithi na 3400 ƙarƙashinsa ya yi sharha da ta haƙiƙi na hadisan da ke magana akan wai a ƙara aure idan talauci ya damu mutum. Ya yi magana mai tsawo akan menene matsayin waɗannan hadisai, cewa in talauci ya ishe ka to ka ƙara aure, idan ma ba ka da kuɗi ka ƙara aure. Har ga Allah, a magana mafi inganci waɗannan maganganu ba su tabbata ba a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka duba silsilatul ahadisi da'ifa ƙarƙashin namban hadisi na 3400, babu wani hadisi ɗaya da ya inganta. Ɗaya daga cikin hadisi akwai wanda an ce na Jabir bin Abdullah ne, cewa ja'a rajulun ila nabi yashtaki alfaqa, wai wani mutum ya zo wajen fiyayyen halitta yana kukan talauci, fa amarahu ay yatazawwaj, sai fiyayyen halitta ya ce je kai aure. Wannan hadisi idan muka duba Mizanul Itidal na Imamu Zahabi rahmatullahi alai alhafiz, ya ce a cikin isnadin hadisin akwai wani mutum mai suna Sa'id ibn Muhammad. Sa'id ibn Muhammad kuma ba a karɓan hadisinsa, don a wurin malaman hadisi akwai manya-manyan illoli idan suka shafi mutum hadisinsa ba a karɓa. Akwai alkadhib, na biyu akwai attuhuma bil kadhib, na uku akwai alfisk, na huɗu akwai albid'a, na biyar akwai aljahala, na shida akwai fashul galath, na bakwai akwai kasratul gafla, na takwas akwai su'ul hifzi, na tara akwai ibhami, na goma akwai mukhalafatu thiqat. Waɗannan duk illar da aka samu tare da mutum to hadisinsa a ka'ida ba a kafa hujja da shi. Ko a samu mutum da ƙarya, ko ana tuhumarsa da ƙarya, ko kuma da fasikanci, ko kuma ƙirƙiran abin da fiyayyen halitta bai mai da shi addini, ko na biyar ya zama majhuli ne. Majhulin mutum shine wanda ba a san shi ba, ba a karɓan hadisin wanda ba a san adalcinsa da nagartansa ba. Akwai waɗanda suke da gafala, akwai waɗanda suke da ruɗani idan suka yi magana, abin da aka daban, abin da suke reporting daban, ko da mutanen kirki ne ba a karɓan hadisinsu. Akwai waɗanda suke da wahami, yawan ruɗewa. Akwai masu mukhalafatu thiqat, Duk inda suka yi magana suna saba waɗanda suka fi su adalci da kuma ƙarfin hadda. Akwai masu su'ul hifz, mummunar hadda, in ya ɗau ya haddace abun ya zo sai ta kawo ta upside down. Duk waɗannan illoli in suka faru da mutum, a ka'ida ba a karɓan hadisinsa. Don haka shi Sa'id ibn Muhammad, Imamu Zahabi rahimahullah ke cewa ba a karɓan hadisinsa. Daga cikin malaman da suka ce ba a karɓan hadisinsa akwai irin kaman Abu Hatim, ya ce ba a karɓan, ba a kafa hujja da shi, laisa bi shay'in fil hadith, a hadisi ba a dogaro da maganarsa. Ibn Hibban rahimahullah, duk da iya da sauƙi a wurin karɓan maganganun mutane, amma duk da haka da ya zo kan Sa'id ibn Muhammad iya magana sai ce Sa'id ibn Muhammad la yuhtajju bi hadithihi, hadisinsa ba abun a kafa hujja ba ne. Idan muka duba cikin koda Ahadithul Qasas, shafi na 89, akwai maganan Sheikhul Islam rahimahullah ke cewa hatta asar da aka kawo na cewa wai wani ya zo ya samu fiyayyen halitta ya ce talauci ya ishe shi, ya ce ƙara aure, ya ƙara ta biyu, sake zuwa ya ce ƙara ta uku, ya ƙara ta uku, ya ce ƙara ta huɗu, ya ƙara ta huɗu, wai daga baya sai ya arziki. Ya ce wanda ya kawo hadisi ɗin hadisin ƙarya ne. In an ce hadisin ƙarya zama maudu'i ne ma kenan, saboda a ƙa'ida da'ifin hadisi shi rauni yake da shi, maudu'u kuma hadisin ƙarya ne ma. Illarsa ta fi ƙarfin a ce da'ifi ne, don da'ifi yana iya yiwa idan hanyoyin suka yi yawa, in ma ya koma hasanun li ghairihi ko ya zama sahihun li ghairihi a wani hali, duk yana iya yiwa. Bai zama li zati amma yana iya zama li ghairihi a wurin malaman hadisi. So ala ayi halin, in an ce maudu'i ne, to kawai kai tsaye zaka ce ƙarya aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Ibnu Kathir rahimahullah, ko a tafsirin Qur'ani in muka duba a tafsirin Qur'ani al-Karim a volume na 6 namba na 53, yayi magana cewa dukkan hadisan da suka zo akan a dalilin talauci a ƙara aure ba su inganta ba. To yanzu kaddara a ce a dalilin talauci ka ƙara aure, yau kana Abuja ana baka 70,000, in ma an yi implementing 70,000 din. Shikenan kana da iyali a Yanya, mace ɗaya da 'ya'ya uku, nawa kake biyan haya? Nawa ne kuɗin makarantansu? Nawa ne abincinsu? Nawa ne maganinsu? In ka ƙara aure na za ka yi ta? Haba, shari'a fa da hankali ake yi. Ta ya za a yi fiyayyen halitta, shugaban masu hankalin duniya, ya ce kana cikin talauci ka ƙara aure? Mu yi ta haifan 'ya'ya ba karatun addini, ba karatun zamani, babu tarbiyya, wani ma ba a san ina ɗan yake kwana ba. Kawai mu haifi 'ya'ya shekara 4 zuwa 5 mu je mu zubar da su, mu ƙara haihuwan wasu. Haba jama'a, ai ko da hankali ka san bai dace da hankali lafiyayye wannan ba. Har ga Allah, fiyayye shari'a ta masu hankali ne, kuma addinin musulunci ya karantar da mu mu haihu mu 'ya'ya da yawa, kamar yadda ya zo cikin koda littafin Irwaul Ghalil fi Takhrij Ahadith Manaris Sabil, hadisin farko ya tabbata: tazawwaju alwadud alwaluda fa inni mukathir bikum al-anbiya yawm al-qiyama. Ku hayayyafa, zan yi alfahari da yawan ku gobe kiyama. Amma mu kiyaye, fiyayyen halitta zai alfahari ne da mutane masu nagarta na ƙwarai, wanda suka san addini, suka san rayuwa, jama'ar da suke amfanar da al'umma ba su cutar da al'umma ba. Da Allah, ta ya za a yi manzon Allah ya alfahari da kidnappers? Yanzu don Allah hankalinka ya kama zai alfahari da bandit? Don Allah zai alfahari da terrorist gobe kiyama? Ka tambayi kanka, waɗanda suke sace mutane a cikin Northwest ɗin nan, Katsina zuwa Zamfara zuwa Sokoto zuwa Kebbi zuwa Kaduna, don Allah in a cikinsu akwai musulmi, akwai wanda zai zo filin kiyama manzon Allah ya kalle shi ce wannan nawa ne? Haba jama'a, haba. Ai zai yi alfahari da 'yan ƙwarai ne. A babin kyautata zato, in an ce aran ma mahaddacin Qur'ani ne, za mu kyautata zaton manzon Allah zai alfahari da shi don ya haddace Qur'ani, ko ba mu san wani abu na kabira tare da shi ba, muna mar zaton alkhairi. Amma ba zai yi mu haifi 'ya'ya ba yadda suke ba, kuma Allah ya wajabta mana ciyar da su, tufatar da su, ilmantar da su, ba su wajen zama, ba su magani, kuma ba mu yi wannan ba, mu ba su kara zube, kuma a je filin kiyama ya ce wannan nawa ne? Ba ga inna a'tayna kalkautsar ba, hadisai ne nawa ne wanda za su zo shan ruwan alkautsar ya kore su, har ma aka kore su, ya ce ai jama'a ta ce, a ce ai bayan ka sun canja, sai ya ce fasuhukan lahum, tir da su, su tafi su bani wuri, ba ruwana da su. Haba jama'a, aihuwa ba aihuwa ne kadai akan mu ba fa. Ɗaukan nauyin 'ya'ya wajibi ne, ilmantar da su wajibi ne, Tufatar da su wajibi ne, ba su abinci wajibi ne, karantar da su addini da karatun zamani a yanzu yana zama wajibi ne, koya musu sana'a na iya zama wajibi ne, koya musu ɗabi'un ƙwarai wajibi ne. So ba zai yi kawai a yi ta haihuwansu kara da muna kafa hujja da maganganun da ba su tabbata daga bakin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ba. Allah yana iya baka arziki dalilin aure, saboda idan kana da iyali Allah ta'ala yakan iya sa ran da ka aure ta ya zama budget ɗinta ya dawo gare ka. Amma wannan iya nufin in kana da halin ɗaukan nauyinta ne, ba ka dogara da hadisai da ifai kawai ka zo ka yi ta kinkima wa fiyayyen halitta abin da bai tabbata ya faɗa ba. Shari'a ta ɗora nauyi, babu wanda zai auren farko ma sai wanda ke da halin ɗaukan nauyi. Ƙur'ani ya gaya mana in ma ba ka da halin ɗaukan nauyin iyali to ka yi haƙuri sai ran da Allah ya baka. In ba ka da halin ma ƙur'ani ya ce ko ta farkon ne ka yi haƙuri sai ran da Allah ya baka daga falalarsa. To ta ya za a yi kawai ka yi ta ƙarawa? To tun da babanku na jin magana, baba muna maka fatan alkhairi, Allah ya albarkaci zuriya. Amma waɗannan maganganu bisa ga binciken malamai ba su tabbata daga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Kuma wannan sadaki da aka kai in ba zai zama matsala ba, ina ba da shawari a karɓo shi. In kwa ba haka ba a saya a biya kuɗin makarantar yara da shi. In kuma akwai matsala ya tabbata tun da an san baban, to tun da na san sadakin bashi aka ci, to ni da arama za mu biya bashin sadakin, za mu biya ka ita a bar mata ta yi. Allah ya buɗa maka daga falalarsa kuma ka shirya sosai na ƙara auren, to insha Allah aka gayyace kuma za mu je mu ɗaura aure kuma mu yi walima dattijo.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
Na'am.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافون إن كنتم مؤمنين.
Ni dai ban tsaye da kai ba.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم.
Jazakumullahu khaira, Allah ya muku albarka. Jiya mun tsaya akan aya ta 173, yau za mu tashi ta 174, amma muna kan magana akan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lokaci yayi halinsa, Allah ya kaddara lokaci yayi. Allah ta'ala ya ce alladhina qala lahumun nas innan nasa qad jama'u lahum fakshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallah. Sannan ya ce wallahu dhu fadlin azimun. Mun tsaya akan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Alladhina qala lahumun nas, su sahabbai su ne waɗanda mutane suka ce musu su ne munafukai da kuma mushrikai. Innan nasa qad jama'u lakum, lalle Abu Sufyan da jama'ar da ke ƙarƙashin jagorancinsa mushrikan Makka sun taru don za su ga bayanku, za su gusar da ku a bayan ƙasa. Fakhshawhum, ku ji tsoronsu. Allah ya ce fazadahum imanan, wannan sai ya ƙara wa sahabbai imani. Wa qalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil akanta muke magana, lokaci yayi amma bayan mun fassara. Kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil, ina maimaita cewa ni ganau ne ba jiyau ba ne. A wurare da dama na ga fa'idanta, ina daga cikin major beneficiaries waɗanda suka ci gajiyar hasbunallahu wa ni'mal wakil da izinin Allah. Wanda hasbunallahu wa ni'mal wakil da izinin Allah ta musu rana, wanda hasbunallahu wa ni'mal wakil da izinin Allah ta kuɓutar da su, wanda hasbunallahu wa ni'mal wakil da izinin Allah Ta tura su zuwa ga alheri. Har ga Allah ina da misalai ba guda ɗaya ba akan wannan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil shine a matsayin jam'i. In kai kaɗai ne sai ka ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil. In ka ce hasbuna jam'i ne, hasbiya kai kaɗai ne. Mafhum? Tayyib. Tana daga cikin mafi muhimmancin addu'o'i na neman kariyan Allah daga dukkan sharri ko fitina ko bala'i ko kuma cikin jarrabawa da ka shiga. Duk girman jarrabawa, riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka yi ta maimaita ta da bakinka a nitse, zuciyarka na bin ma'anar, sannan kuma kana ta tunani akan hukuncin Allah a cikin wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil din. Wallahi za ka ga abin mamaki, kuma wannan zai tabbatar maka tabbas Allah Allah ne, tabbas Allah Allah ne, babu kokwanto, Allah Allah ne, kuma Allah zai tabbatar maka shi Allah ne. Mun ba da misali, hatta annabawa suna riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil. Annabi Ibrahim lokacin da aka jefa shi a cikin wuta, kamar yadda ya zo cikin Suratul Anbiya, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim fa aradu bihi kaidan faja'alnahumul Akhsarina, kamar yadda yake cikin Anbiya.
أخسرين.
An ka ɗauki aya kaman tun daga ma 68, 69, 70, 71, in ka ɗauki duk ayoyin nan, kai in ka ga dama ma koma tun daga aya ta 59 ka biyo kissar gaba ɗaya, ba sai na kawo ayoyin ba saboda lokaci. Annabi Ibrahim da kansa da ya tunkari jarrabawa daga wurin Allah, za a halakar da shi. Annabi ne fa, shine Abul Anbiya. Hatta annabinmu daga cikin tsatsonsa yake, hatta Annabi Yusuf daga tsatsonsa yake, Annabi Yaqub daga tsatsonsa yake, Annabi Ismail daga tsatsonsa yake. Amma duk da haka a matsayinsa na annabi kuma daga cikin ulul azmi minar rusul, shi kansa yana aiki da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da aka jefa shi a wuta, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce fiyayyen halitta ya karanta da su. Ana jefa Annabi Ibrahim sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil ko hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Hiya kalimatu allati qalaha Ibrahim hina ulqiya fin nar. Hadisin iya Bukhari a cikin Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulullah wa sunanihi wa ayyamihi al-ma'ruf bi Sahih al-Bukhari, hadisi na 4564. Ana jefa shi da ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ma'anan hasbunallahu, Allah ya wadatar, wa ni'mal wakil, madalla da taimakon Allah da tunkuɗa fitina da bala'i na Allah. Yana faɗa sai Allah ya ce, muka ce ya naru, ya ke wuta, don ita wutar baiwar Allah ne, Allah ne ya halicce ta. Allah ya ce ya ke wuta, kuni, fi'ilul amr ne. Allah ya umurce ta kasance menene? Bardan, sanyi. To amma sanyi kala biyu ne, akwai mai cutarwa, akwai mara cutarwa. Sanyi da ke kada mana a yanzu mai amfani ne, amma sanyin fridge iya da amfani ga fruits da nama, amma fa bai da amfani an sa ka a ciki a yanzu, don kai ba gawa ba ne. To sai Allah ya ce kasance sanyi, amma sai ya ce me? Wa salaman, sanyin amma mai aminci, ba irin sanyin fridge ba, ba irin sanyin da ake a Scandinavian countries can Europe ba, sanyi mai aminci. Ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim. Allah ta'ala ya ce sun shirya kaidi gare shi, sai muka sa su ne masu asara, bi ma'ana su suka shiga uku. Kaga Annabi Ibrahim hasbunallahu wa ni'mal wakil ta kuɓutar da shi daga wuta. Annabi Muhammad da sahabbai hasbunallahu wa ni'mal wakil ta kuɓutar da su. Alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallah. A cikin aya ta 173 da 174 a Ali Imrana. Kaga Annabi Muhammad da shi da sahabbai sun yi hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai Allah ya sa ba a ma yi yaƙin ba. Waɗanda suka dawo za su yi yaƙi da su ɗin su ne mushrikan Makka ƙarƙashin jagorantar Abu Sufyan. Sai suka juya da baya suka ce kai, gara ma mu koma Makka mu kawai, daga bayan mu shiri mu dawo.
Kaga hasbunallahu wa ni'mal wakil ta taimaki sahabbai bayan yaƙin Uhudu, ta inda abokanan gabansu suka juya da baya ba amma yaƙin ba suka tafi abinsu. Kaga wannan ke bayyana maka fitina na tunkaranka, hasbunallahu wa ni'mal wakil dalilin ta Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da kai. Na ba ku kissar Abul Hasan. Abul Hasan kissa sa yayi hasbunallahu wa ni'mal wakil, zaki aka sa ya cinye shi, kwana 3 bai ci abinci ba, amma wallahi da ya zo yana cikin ibada haka zakin yayi ta masa, iya lansan jikinsa yana lasa lasa lasa, ya tafi bai cinye shi bai bashi. Kuma kwanan zakin 3 bai ci abinci ba, kuma abinci yake nema. Har ma ake tambayinsa, me kake tunani lokacin da zaki ya zo ya tunkare ka kana sallah? Ya ce wallahi ma kuntu ufakkir fi ma kuntum tufakkirun wa ma khiftu mimma minhu takhafun illa ana aqulu fi nafsi alu'abul asad najis am tahir li alla yanquda wudu'i wa ana muttasilin billah. Ya ce wallahi ba na tsoron abin da kuke tsoro, kuma ba na tunanin me kuke tunawa. Kawai ni tunanin da nake a sallah shine shin yawun zaki kan najasa ne ko ba najasa ba, don kada ya bata min alwalata ina ganawa da Allah. Ga kissar Abu Muslimin al-Khawlani, Abdullahi ibn Thawb, wanda ya rayu da fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi, amma bai taba ganin sa ba. Yana ƙasar Yaman zamanin wani sarki mai suna Al-Aswadul Anisi. Al-Aswadul Anisi sunan sarkin, yana da awar shi annabi ne. Ya kama Abu Muslimin al-Khawlani yayi ta masa azaba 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 da sauran masu imani. Duk da haka sai ya ce mai yunkir alayya fi ma af'al, wa sai mun inkari? Aka ce Abu Muslimin al-Khawlani ne. Ya zo gabansa ya same shi ya ce me za ka faɗa akan jama'ar da na azabtar? Ya ce Allah zai tambaye ka gobe kiyama, kuma zai tada kai tsirara ya maka hisabi. Wannan sarki sa aka jefa Abu Muslimin al-Khawlani a wuta, wutar da idan tsuntsu na wucewa ta samanta saboda ƙarfinta, har ga Allah wutar tana jawo tsuntsun ya faɗa a cikin rami aka hura ta, amma tsuntsu bai iya wucewa ta samanta saboda ƙarfin wutar. Kuma ɗan adam bai isa ya zo kusa da wutar ya jefa shi ba. An ɗauki majajjawa ne, aka ɗauki masu ƙarfi aka ɗora shi akan majajjawa, suka juya shi, suka juya, suka juya, sai suka harba shi, aka jefa cikin wutar. Wallahi yana fada yake cewa a cikin yana shiga wutan bai gama isa ba, sai yake addu'a zuwa ga Allah, ya man la yuhzamu junduhu wa la yughlabu awliya'u, anta hasbi wa man kunta hasbahu faqad kafaita, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Yana ɗaɗɗaure da igiya, sai igiyar dukka ta ƙone a jikinsa, babu inda wuta ko silin gashi da wuta ta ƙone a jikinsa. Haka ya taka wutar ya fito a cikin wutar abinsa. Ai Allah Allah ne, wallahi Allah Allah ne. In ka ga waɗannan al'amura ba su yi ba gare ka, wallahi tawakkalinka ne ga Allah ya karanci. Ibn al-Qayyim rahimahullah na cewa law tawakkala al-muslim ala Allah haqqa tawakkulihi la azala al-jabala min makanihi idha kana ma'muran bizalika. In dai kana da tawakkali mai ƙarfi, abinda ma ba zai ba sai Allah ya baka ikon yi. Abubuwa nawa sahabbai suka yi wanda ya wuce kama hankalinka, amma Allah musu baiwa da haka sun aikata shi. Tawakkali zuwa ga Allah yana aikata ajaib a rayuwar ɗan adam, abinda ba ka zato sai Allah ya maka. Daga cikin inda naga amfanin hasbunallahu wa ni'mal wakil, fashi aka man na taɓa baku labari tsakanin Dambuwa zuwa Maiduguri sama da shekara 32 da suka wuce, lokacin ina zuwa Maiduguri karatu, sama da shekara 32 karatun addini, aka mana fashi. Har ga Allah kwana ne yake gaba, kuma na ga amfanin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Har ga Allah na gani. Na bar kisar ko na baku? Muna cikin mota muna tafiya, akwai wani aran ma da zan kai shi a lokacin ma asibiti ne. Ni kuma da yake na san garin sosai, babansa ya nemi na kai shi lokacin ba aran ma ba ne, yaro ne, bai wuce primary school ba, idansa na ciwo, zan kai shi asibiti. Muna tafiya a mota mun wuce wajen Dambuwa. Motar ta ɓaci mana bayan mun bar biyu daga Gombe. Ta ɗan ɓaci sai muka gyara ta. Bayan an gama gyaran mota, babbar mota ce haka irin Borno Express na da masu tsawon nan, ba J5 ɗin ba, masu tsawon. Muna zaune a ciki, tana zuwa Gombe lokacin ta dawo. Wanda suka yi Unimil sun gane ta kenan, na ga suna dariya. To wannan ya faru wajen 93 ne or there about. Mai ke faruwa?
Ni ina na ɗan yi karatun Ƙur'ani haka, sai na gaji, sai bacci ya ɗan ɗauke ni. Ashe da muka zo cikin hanyar ba ta da kyau, kawai sai 'yan fashi suka zo wajen. Ni ina bacci, kawai ɗan fashi da ya zo ya ganni ta wajen window, sai saka bindiga a kunne na haka. Ni kuma ban san me ba, ina bacci, sai na firgita, sai na tunkuɗe shi, kuma sai ɗauka wai zan ƙwace bindigar ne. Za ka ƙwace min bindiga? Sai na riƙe bindigar haka da ƙarfi, na ƙi sakewa har ya harba ta. Yana juya ta da kaina, ni ina riƙewa. Ya fi ni ƙarfi a zahirin halittarsa, amma kuma Allah da ni yake tare. Shi ne bambancin. Ya riƙe, za ka ƙwace bindiga, ina shiru. Yayyai ya juyo ta ya gagara, kuma har ga Allah ƙarfinsa kai ka san ya fi ƙarfi na, amma wallahi Allah bai bashi iko ba. Kuma ban nuna wai wani ƙarfi na isa na riƙe ba, kawai haka na riƙe ta, amma gagara lankwasa ta. Ku fita, a fita a motan, jama'a suna ta fita, ana ta fita, ana kwanta a ƙasa. Yana ta ƙoƙarin har ya juyo ya harbe da ita, yana harbin amma baya samu, nan na riƙe da ita. Ina ga yayi harbi akalla ba zai gaza guda uku ba. Har a lokacin hannu na akwai inda ya dan shata haka ya nuna alama din, ko yanzu akwai, don a hannun nan na riƙe ta haka. Bayan ya gama sai sauko yana ga yana, ai na ga kayanka, na ga kaza da kaza, kayan jiki na kala bulu ne, har ya kula da komai. Muna fita a ƙasa aka ce jama'a su fita, su fita. Ya zo duk cikinmu ya gagara gane ni, kuma ga kayan su ne a jikina. Ya zo ya gagara gane, kuma wallahi ba abin da nake sai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka ya faru da mu a cikin jirgin sama. Na biyu, ita ma wata kissa ce a nan Najeriya ta faru. Jirgi babu abun da bai da mu ba. Jirgin da zai ɗauke mu daga Abuja ya kai mu Maiduguri, ya ɗauke mu ya ta yawo da mu, ya yi Jos, ya yi kaza. At the end da pilot ɗin ya ce har ga Allah wannan jirgi kawai sai dai hukuncin da Allah ya yi muna ciki. Wallahi ba abin da muke sai hasbunallah, ce kowa ya ta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba wani abu karata da hankali, al'amarin na Allah ne. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu ta yi, ce kowa ya ta yi. Wani ya ce shi ba zai iya ba, na ce ai ta yi. Har ga Allah bayan lokaci kaɗan sai jirgin ya ce alhamdulillah yanzu ya yi rigenin kaza. Ba daɗe ba sai ga mu inda za mu je, muka je muka sauka lafiya. Shi da kansa ya ce bai taɓa ga irin wannan abun ba a rayuwarsa, bai taɓa gani ba a ce haka ya faru kuma jirgi ya sauka, shi bai taɓa gani ba. Waɗannan misalai ne kawai ƙwaya biyu, in zan baku suna da yawa, suna da yawan gaske, matuƙa da gaske, suna da yawan gaske. Idan zan bayar hasbunallahu wa ni'mal wakil, har ga Allah ta yi, wallahi ta yi, ka riƙe ta a duk lokacin da kake neman taimakon Allah, ka riƙe ta. Allah ta'ala ya haɗa mu da alkhairanta da izininsa. In ka ce hasbunallahu, asalin hasbunallahu muftada wa khabar ne, asalinsa Allahu hasbuna ne, sai ya zama shi muftada'a mu'akhkhar wa khabar muqaddam. So da haka asalinsa shine Allahu hasbuna, Allah ya wadatar mana. Shine in ka riƙe Allah ba kai asara ba, duniya da lahira kai nasara. Wa ni'mal wakil, muna yawan fassara kawai ni'mal wakil da cewa madalla da wakilcin Allah, har ni wani lokaci ina yi, amma asalin alwakil ba iya nufin kawai wakili ba ne, iya nufin kaman menene, kaman wani trustee ne wanda ka aminta da shi. Shi yasa Ibnu Uthaymin rahimahullah ya ce alwakil ismun min asma'illah cikin alqawaidul muthla, sai ya ce ma'anansa shine almudafi. Alwakil ai almudafi shine wanda ke tunkuɗe maka abu in ya tunkare ka na damuwa. Allah ne mai tunkuɗewa, duk abin da ya tunkare ka to Allah zai tunkuɗe maka shi. To duk inda ka shiga jarrabawa riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi yasa an ce muku mu major beneficiaries ɗinta ne. Inda ta mun amfani biyun nan misali ne kadai, akwai da yawa da yawa wallahi da ba za su irgu ba na hasbunallahu wa ni'mal wakil. A ran ma akwai wata aya da za ta taimaka mu fahimci wannan ko mu wuce kawai?
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين.
Jazakumullahu khaira. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Zai zama cikin suratul Anfal aya ta 64 kenan. Allah ta'ala ya ce ya kai annabi, hasbukallahu, Allah ya wadatar maka. Kaga wani ɓangaren hasbunallahu wa ni'mal wakil ne. Allah ya wadatar maka, sai ce wa manittaba'aka minal mu'minina. Shin iya nufin Annabi, Allah ya wadatar maka da wanda suka yi muminai ne, ko kuma Allah ya wadatar maka muminai ma sun wadatar maka? Yawwa, Allah ya wadatar maka kai annabi da muminai. Shine fassara. Wani lokaci ana kuskure a ce Allah da muminai sun wadatar maka, ba haka ba ne. Allah ya wadatar maka, su ma muminai Allah ya wadatar musu, shine tafsirin. So da haka da annabi da muminai ma an ba mu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ta'ala ka ci gaba da amfanar da mu da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na'am.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
Fanqalabu, sai annabi da sahabbai suka dawo, sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhum, bi ni'matin min Allah, da ni'ima daga wurin Allah, wa fadlin, da kuma falala, lam yamsashum su'un, babu wani cutarwa da ya cutar da su, wattaba'u ridwanallah, kuma cikin taimakon Allah ai sun bi yardar Allah ne. Wallahu, Allah, zu fadlin, ma'abocin falala ne, azimun, falala wanda yake mai girma. Mafhum? Tayyib. Wannan ma ta faru ne a yaƙi bayan yaƙin Uhudu. Fiyayyen halitta ya dawo gida da sahabbai, wane yayi shahada, wane yayi shahada, wane yayi shahada, wane ya kare a kafa, wane hannunsa ya kare, wane an fasa kansa, wane ya rasa idonsa, wane an farka cikinsa, kowa da irin jarrabawansa. Sahabbai suna isowa Madina, wani na shiga gida bai kwaɓe kayansa ba, sai aka ce manzon Allah ya ce ku dawo, za a koma filin daga. Saboda mushrikan da suka biyo su har Madina daga Makka, bayan sun juya za su koma, bayan sun juya za su suka ce kai, da mu koma Makka yadda muka musu jina-jinan nan, mu koma Madina mu karasa su mana gaba ɗaya. Sai Allah ya turo mala'ika ya zo gaya fiye Allah cewa suna dawowa. Annabi yana isa gida sai ce a gaya sahabbai kowa ya shirya a ƙara komawa. A lokacin babu wanda ya ce no. Shine allazi nastajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahumul qarh. Ga cutarwar, amma dukkaninsu babu wanda ya ce ai ad-darurat tubihul mahdhurat, babu wanda ya wannan. Su kuma waɗanda suke mushrikan suna dawowa, sun kama hanyar Makka, sai suka ce a dawo Madina mu ƙarasa su. Wannan kuma yake bayyana mana wani darasi. Idan ka tozarta mutum ɗaya, kai na biyu, kai tsokana na uku ya kawar da kai, kar ka sake, ka haƙura. Mahaukaci ne, wawa ne, bai gane cewa duk haƙurin mutum akwai iyaka ba. Ko dutse akwai ran da yake haƙuri ya gangaro daga sama, haƙurinsa yake ƙarewa. Idan kana tsokanan wani, kai ɗaya, biyu, uku, huɗu, to ka haƙura, in ma yayi ne ka bari. Mutumin da ke da tsananin haƙuri, idan ka kai shi bango, idan ya yi retaliating ko zai tamka maka, ya fi kuma kowa bala'i. Mutumin da ke da tsananin haƙuri, to kar ka da kai shi bango. Ko iyalinka ce, in haƙurinta na da yawa, to ran da aka kai mace mai haƙuri bango ko babu zaman lafiya. Idan mai gidanki mai haƙuri ne, don Allah ki karki zama kar korowa ya yawa. Wato in ka ɗan koro shine a ɗan tauna sai a hura, in ka ɗan gatsa sai ka ɗan hura, amma kar a yi ta gatsawa kullum. Mun taɓa muna yara ƙanana mun je lambu can jeji, muna ƙanana da su Professor Tahir Ino Ibrahim. Sai wani mahaukaci ya shiga lambun wani yana sata. Mai lambun da ya zo gansa ya ɗauki ƙaya, bulaliyar ƙaya, ya fara bin satan mangwaro, yana dukan mahaukacin, yana gudu, yana gudu, yana gudu. Mahaukacin na iho yana bin sa, ana karabu da shi sai bi yake. Maimakon da kaɗan da ka uku, huɗu, biyar ka dawo. Mahaukacin nan ƙarfinsa ya ƙare kuma ya ga ya gaji ba a bar shi ba, yana matsa gaba sai ya samu wata ƙaya lafiyayya bulala. Kawai da ya ɗauka da ya juya, sai mai lambu shi kuma ya juya, shi ba zai gudu. Mahaukacin ya biyo shi suka wuce lambun, sanda ya rako mai lambun har gida. Menene laifin mai lambu? Da kaɗan bi mutum kaɗan mora ɗaya biyu sai ka haƙura. So duk mutum mai haƙuri idan ka kai shi bango, idan ya tashi to bayi da sauƙi.
Ko korowa kai na mutum aka ɗanyi, in matarka da haƙuri, iyalinka, to ka ɗan tsokane ta ɗaya biyu, in aka sai ka ce, "Hajiya, ya haƙuri da Allah, please ki ɗan yi haƙuri a yafe mun," sai a yi murmushi. Kar ka ce wai ita tana da haƙuri a yi ta tosar da ita, ba a haka. Ran da ka kai mai haƙuri bango, to idan ta tashi ita ma dangerous ne ranar. To shine abin da mushrikan nan suka yi. Kun zo Uhudu, kun ɗan samu wata nasara, suka ce to mu dawo. Da suka dawo, suna dawowa kuma fiye halarci sahabbai su dawo, sai Allah ya sanya tsoro a zukatan mushrika. Sai suka ce, "Kai, kar mu yadda mu sake haɗuwa da su, gaskiya gara mu gudu." Sai suka gudu. To shine sahabbai da suka zo mahaɗar da aka ce za su, suka samu ai a nan suka sauka, ga inda suka ci abinci, amma sun gudu Makka. To shine Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah. Sahabbai da suka zo wajen suka ga babu kuwa, sai suka ƙara koma Madina. To sun koma bi ni'matin min Allah. Ni'ima a wurin shine Allah ya sa ba a yi yaƙi na biyu ba a gen bayan Uhudu, ba a yi yaƙin bayan Uhudu taken ba. Wannan ke bayyana idan yaƙi ya zo Allah ya sa ba a yi shi ba, to ni'ima ne. Shi yasa ya ce kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum a Baqara aya ta 216, 216. So da haka shi ɗauke yaƙi ba a yi shi ban ya tunkare ku, ai kurhun lakum, ba abin so ba ne daman yaƙi. Kar mu riƙa ɗauka imani ne mu riƙa fatan gamuwa da abokin gaba. Manzon Allah ya ce kar ku riƙa begen haɗuwa da abokin gaba. In ya zama dole ne ba yadda aka iya, sai ku cije, amma ba wai abu ne mai kyau a riƙa fatan yaƙi ba. Addinin Musulunci ya halartar da yaƙi a babin larura ne, a lokacin da aka kawo muku hari ku kare kanku, ko kuma za ku je ku kwato wasu mutane masu rauni da aka sace ake azabtar da su, ko kuma a halin da ake zalunci ba a adalci. In ba irin wannan ba, babu inda addini ya halartar. So kula ga wannan, shi kansa Musulunci ba fa wai da takwabi yadda ake faɗa ya watsu ba. Musulunci ya fi watsuwa a halin zaman lafiya fiye da halin tashin hankali. Duk ƙasashen da suka fi kowanne yawan musulmai a duniya, babu inda aka je aka yi yaƙi ko da da reza ne. Ina aka yi yaƙi a Indonesia? Waɗanne sahabbai suka je ko tabi'ai suka yi yaƙi? Babu su. So da haka shi Musulunci yana bunƙasa ne idan ana zaune lafiya ana karantarwa, don shi ƙarfinsa na Musulunci wallahi ƙarfin hujja ce. In dai da hujja ne, to ba a kada mu. Dai me dalili? Don mun riƙe Ƙur'ani da sunna, ba a kada mu da ƙarfin hujja. So da haka Musulunci zaman lafiya jama'a. Yanzu nan masallacin inda taro ake wannan ihu, wayo kaza kaza ana ta yi, wa'azin zai yiwu? Addini babu inda za ka tara jama'a da wannan yawan dubbai ɗin a zauna lafiya, babu ƙura, babu ture-ture, babu baƙaƙen maganganu. Taron addini ne kowa sai ya nutsu ya zauna wuri ɗaya. Shi yasa shi addini nutsuwa. Ba zai yi ba wannan karantar sai kowa ya yi shiru ya nutsu. Allah shine rashin yin yaƙi, fanqalabu bi ni'matin min Allah. Kuma wanda yake bayyana mana dukkan wata ni'ima da muka samu daga wurin Allah ne. Lafiya ni'ima ne, abinci ni'ima ne, kwanciyar hankali ni'ima ne, aure ni'ima ne, ƴaƴa ni'ima ne, aiki sauraro duka ni'ima ne. Duk wata ni'ima daga Allah ne. Adama, akwai misali a Qur'ani?
وما بكم الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Cikin Suratul Nahl ko aya ta 3, Allah ta'ala ya ce wa ma bikum min ni'imatin, dukkan wata ni'ima da kuke da ita ɗan adam sanadi ne. Ɗan adam Allah zai turo ɗan adam ya zama sanadin baka ni'ima ɗin, amma ni'imar ta Allah ne, amma ɗan adam sanadi ne. Shi Allah tulce masa, ka gode masa, karkaci amanarsa. Kuma ita ni'ima ta Allah ba ta karewa, kowa zai roƙa Allah ya bashi.
وآتاكم من وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Wannan cikin suratu Ibrahim kenan ko? Aya ta 34, Allah ta'ala ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumu. Allah ya abin da ya roka a duniya. Kaga inda muna da hankali babu dalilin hasada. Kowa a duniya idan ya roka Allah zai bashi abin da yake so duniya da lahira. Dukkan mathematicians mu da duk computers in duniya da duk calculators in duniya don mu haɗa total number ni'imomin Allah, Allah ya ce ba iya lissafin mu a duniya, wallahi da duk professors ba za mu iya computing ni'imomin. Hango wani amini na mai sunan babana da ya karanta statistics, na ce bari in sa su a ciki shi ma. Dukkan mu haɗu Allah ba za ta irgu ba. Yanzu inda Allah ya ga dama sai mai da kai maciji. Yanzu yin ka mutum da ya da Allah ba maka ni'ima ba? Yanzu da Allah ya ga dama yayi ka sauro ya za ka yi? Ko ya ji a duniya? A me da kai kare ko gafiya ko kadangare ko kunkuru, wanda yana daɗewa a duniya. Kunkuru na yin sama da shekara 150 don ka daɗe, tunda mutum na mutuwa 50 years. Wa yake so zama kunkuru a nan? To ai ni'imomin Allah ba za su irgu ba. Shi yasa Allah ya ce sai suka dawo bi ni'imatin min Allah. Shine Allah ya ba su ladan yaƙi tunda sun je wajen 100% amma ba su yi yaƙin ba.
Allahu akbar.
A yi ba, tunda abokanan gaba su suka yi tsokana kuma sun gudu sun ji tsoro, tunda ku da ba ku tsokane su ba. To ga ni'ima babu yaƙi. Shine wa fadilin, don sunna ce ta Allah ta'ala, idan jarraba ta zo in abokanan gaban sun gudu kuna lalala.
يتربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون.
Wannan zai zama cikin suratul Tauba ko? Aya ta 52. Qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayayn. In ba ɗayan guda biyu ba, ɗayan biyun nan shine an-nasr aw shahada. Mu kuma muna nan muna dakon azabar Allah ta'ala ta shafe ku. Shi yasa abin da wannan yake bayyana mana, duk abin da ya faru ga mai imani alheri ne. Daɗi. Wannan hadisi ni dai yana mun daɗi matuƙa da gaske a rayuwa. In ka tambaye daga cikin hadisan da suka fi kowanne daɗi a rayuwa, zan ce maka iya cikinsu. Ba zan ce shi ya fi kowanne ba, ba yana cikinsu. Shine inna amrahu kullahu lahu khairun wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra shakara fa kana khairan sabara fa kana khairan la wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Waye ruwaito hadisi din? Na waye dawwana shi a littafinsa? Muslim. Allah ya maka albarka, duka ka gane. Hadisi na nawa? Allah ya maka albarka. Muna samun magada yanzu da yawa a ƙur'ani. Ga ka aran ma Isa Yana yi ran nan akwai yaro ɗanmu da aka kawo mun daga Kuma ya haɗa Adamu Bello, matashi ne, tun daga Abuja, daga Gombe Kuma ya taho har Abuja sai ni ba na gari kwana 7 yana jira na. Adamu Bello kawai ƙaunata yake yi. Duk ayar da na ja masa a Ƙur'ani sai ya gaya mu magada.
Insha Allah.
Kuma ga da dama suna ƙoƙari, to shine gadon alheri.
Na'am, insha Allah.
Yanzu inda wani gidan karuwai kaga ai da sharri ya faru.
Na lura.
To yau ko rasuwa muka yi muna da magada.
Insha Allah.
Idan za a ja aya 10 na ce me number, inda na ce Isa ya gwada a rama, to insha Allah zai faɗi 8 ko 9. Yana taimaka sauƙi wajen marja'i, duk lambar da aka baka zaka je ka duba in kana son yin research da yawa, kuma yana ƙara ma fahimtar Qur'ani matuƙa da gaske. So muna da magada ga na Malam Ibrahim Sale, ga su Adamu Bello daga Kuma duka. To kaga akwai idan yau Isa bai nan to ya samu magada ga su nan, amma ga aniyar mu ta alheri ta bi mu. Allah ya sa aniyar mu ta bi mu. Annabi ya ce in za ka yi alheri ne, in kai mumini ne, in ka samu alheri, in ka rasa alheri, lafiya alheri, rashin lafiya alheri, kai dariya alheri, kai kuka alheri. Annabi ya ce duk duniya ba mai wannan gata din sai mumini. In abu mai daɗi ya faru yayi murmushi. Amma idan ka nemi wani abu kana mumini Allah bai baka ba, to hanin ga Allah baiwa ne, gaba zai zama alheri insha Allah. Don haka sahabbai suka dawo lam yamsashum su'un, babu cutarwa, kuma suka bi yardar Allah. Allah ma'abocin ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.